Littafin Masifar So, kashi na ɗaya da shida, 16 kenan. To alhamdulillah, godiya da yabo ga Allah da ya bani iko da dama na shigo cikin littafin Masifar So kashi na 16. Da a halin yanzu dai muna matakin ƙarshe na littafin Masifar So, wadda a halin yanzu abin da ya rage mini a labarin ba zai wuce ɗaya ko biyu ba. Inda ina tunani ba lallai ya wuce 17 ko 18 ba. Kun ga kenan na zo matakin ƙarshe a labarin. A littafi da ya gabata dai na san ba ku manta da inda muka kwana ba. Ina ga kamar mun kwana ne a daidai inda Kamal ya kira ta. In dai Kamal ya kira ta, manta kanta take yi ta zage su sha soyayyar su da ita da shi gwanin sha'awa, tafiyar ta ta daidai da Zara kam dai tana kulle kanta ne a ɗaki ko kuma bayi ta yi kuka san ranta. Sam ji take ta tsani kanta, menene kai ta aikata ma Kamal haka? Da ta sani da yanzu tana tare da mijinta. To muna cikin littafi na 16, kuma littafin da mun zo matakin ƙarshe kenan. Ana saura sati 2 biki, Momi ta kira Zara da Labiba ta ce su zo kusa da ita zuwa wani lokaci kafin biki. Nan ko gyaran Labiba kawai take. Lallai kam Labiba ta sha gyara ba kaɗan ba da ake ɗirka mata, sai da ta ƙara canzawa ba kaɗan ba. Abin da dai sai kam sai san barka ga amarya Labiba. Ana saura kwana 3 biki Labiba suka dawo, inda suka zo Kano su Sagna da Safna. A ranar suka kama suka kawo kayan auren Labiba. Lallai kan masu sauraro, ku zo ku ga kayan aure ba a magana kam, ku zo ku sha kallo. Sagna da Safna su ne suka sa Labiba a tsakiya suna mata make up, wai yau za a yi walimar tata. Ta yi kyau sosai a cikin shigar nan nasu, wani shegen lace ne mai kyau mai ruwan kalo na sky blue. Zara ɗin ma haka, domin kuwa an ko aka yi musu walima kaɗai Labiba ta ce tana buƙata, a cewar ta albarkan aure suke nema. An yi walima mai ratsa zuciyar mai imani ba kaɗan ba, inda malamai suka yi wa'azi mai birkita zuciya da tunani. Mutum ya ji yana buƙatar bautan Allah da son manzansa. An ci an sha an washe. Washe gari ne ya kama ranar Juma'a aka ɗaura auren Kamal da Labiba. Jin an ɗaura aure gaban ta yanke ya faɗi, Zara ta fashe da kuka. Dama ya kasance daga Zara sai Labiba ne da ƙawayensu su biyu a ɗaki. Zara ta ce na cuci kaina. Labiba ta kalle ta hawaye na zuba ta ce ashe zan zamo matar Kamal. Wayar ta yi ringin, tana kallo Kamal ne ta ɗauka domin yin shiru. Ya ce Allah ya cika min burina, a yau na mallake ki matsayin matata. Dama na gaya miki insha Allahu za mu yi rayuwa mai daɗi, mai garɗi da sanyi da daɗi da tsantsi. Ina so ki ce ina son ka Kamal, ina masifar son ka, zuciyata za ta yi min daɗi my baby. Cikin kuka ta ce wannan kalmar ita ce kalmar da harshe na ya ƙware wajen iya faɗar ta. Ina son ka Kamal, ina masifar son ka. Gaban Zara ya yanke ya faɗi. Tabbas Labiba ta gama samun Kamal, Kamal ya gama samun ta tun daga ta in kusa da ita, amma ta furta ma Kamal kalmar ina son ka, ina masifar son ka a gabanta. Kamal ya ja numfashi ya ce ke kaɗai ce macen aure na har abada. Ki sani ko a aljanna ina addu'ar Allah ya bar ni da ke, ina masifar son ki. Ki shirya zaman aure da ni. Na tanadar miki da abubuwan buƙata wadda na ɗauki shekaru ina tara miki su. Idan fa har kin tsallake kwanciya a ƙirjina yau, to gobe ba za ki tsallake ba. Na miki alƙawarin wannan alƙawarin ɗin. Labiba ta ƙara sa kuka, yayi saurin kashe wayarsa. Zara ta zuba wa Labiba ido, ta kalle ta ido cikin ido ta ce ina matuƙar masifar son Kamal. Zara ta goge hawayenta ta ce na sani. Tana faɗan haka ta bar ɗakin. Ɗaya daga cikin ƙawayensu ta ce da Labiba, ni dai wannan abin na ban mamaki. Zara ta aure shi a karon farko, gashi ke kuma kin aure shi karo na biyu. Labiba ta yi shiru. Cikin wani irin rana ne Labiba wadda ba za ta iya mantawa da shi ba. Ta sha nasiha daga su Inna da ya Usman da saura, har ma Ruƙayya sai da ta yi mata tana kuka. Tana ji tana gani aka kwashe su zuwa Abuja. Daga nan ta bar gida har abada, kuma ba za a mata fatan ta dawo ta ƙara rayuwa irin nan na da ba. Dare bai yi ba a can suka isa garin Abuja. Tunanin Labiba gida a gidan da aka kai Zara za a kai ta, ashe ba nan ba ne. Wani gida ne na daban wanda aka kai ta, inda har ya fi ko'ina hargitsuwa. Gida ne wadda ya amsa sunansa gida, gida ne wadda duk mai sayan mai son duniya zai so a ce shi ya mallake shi. Rayuwa fa kenan mai zuwa da canji kala-kala. Rukayya da Sumayya da Zara sun tsaya a kan Labiba domin taya ta kwana, amma kallo ɗaya za ka yi wa Zara ka gane tana cikin wani hali na takura.
Domin ita ta yi niyyar ƙin biyo su ne samsam, amma daga baya ne ta canza ra'ayi. Washe gari komai ya tafi musu inda suke buƙata, don haka su Zara suka canza, suka tale, suka bar garin Kano, wai suka bar Abuja suka dawo Kano. Duk da Momi bata ji daɗin hakan ba a ranta, amma yaya za ta yi? Sun ba ta uzuri. Bayan tafiyar su, Momi ta kira Labiba a waya, ta ba ta haƙuri, ta kwantar da hankalinta, domin su Sumayya da Rukayya sun gaya mata irin kukan da Labiba take yi, ta ce mata ta yi haƙuri. Su Sagna da Safna tare da Khadija da Halima da kuma yaran sarkin Armiyaniya ne suka rage a gidan Labiba, sai kuma Sauban ɗinta. Khadija da Halima sun ƙare wa Labiba kallo tsaf, inda suka gano ta fi kyau a fili ba kaɗan kaɗan ba. Gaskiya ne ma Kamal ya faɗa, ya ce gaskiyar Kamal ne, ya dace da mace. Ita ma Labiba tana bin su da kallo domin bata san su ba a dangin su Sagna. Sun ta kasa haƙuri ta tambayi Safna su waye, ta ce yaran sarkin da ya riƙe Kamal ne. Ayya, shi yasa ban san su ba. Can da daddare su ma suka watse, ta kasance ita kaɗai ƙwal a gida, domin Sauban ma wayo aka yi mishi, wayo suka yi mata suka tafi da shi, bata sani ba. Gashi gaban Momi, domin Momi ta gargaɗe su kar su kuskura su bar shi. Sai da suka tafi ta ankare, nan kuwa ta ji haushi ba kaɗan ba. Bayan ta yi sallar isha ne ta kwanta, inda ta sa wani atamfanta mai launin pink color. Ta yi kyau sosai a cikin rigar nan da siket ɗin nan. Kayan sun mata kyau, komai daidai, komai ya bayyana a gare ta. Ta feshe jikinta da turare, ta bi gado tana tunanin rayuwa. Sai dai bata yi nisa a tunani ba ta ji Kamal ya shigo. Kusan su biyar ne da abokanan shi, inda ya shigo ɗakin yana ganin ta kwance, ya yi murmushi tare da zama kusa da ita, ya ɗago ta ya rungume ta, ita ma ta langubar masa da kai. Cikin wata murya na shagwaɓa ya ce, "Baby na." Ta ce, "Na'am." Ya ja numfashi ya shaƙi kamshinta. "Yau ga ki ga Kamal ɗinki." Ta ce, "Na yi farin ciki da wannan rana." "Na fi ki farin ciki." Murmushi ta yi ta ƙara shigewa jikin shi. Cikin wani irin yanayi ya ɗago haɓarta yana ƙare mata kallo. Limshe ido ta ya kai bakinsa kan nata ya mata kissing, ta ƙara ƙanƙame shi domin jin wani irin zirzir da ta ji a jikinta. Ya gyara mata kwanciya da zama sosai kan cinyarsa, sannan ya kira Marwan a waya ya ce, "Ku shigo kawai." Nan kan Labiba ta ankare, sai kanta ankare sai kawai shigowa suka yi. Allah dai ya sa jikinta da gele, ta ɓoye fuskanta a ƙirjinsa. Abokanan wasan nan suka yi ta musu shaƙiyanci, a haka suka bar su, yayin da Labiba ta kasa ko da motsi ne, ta yi lub a jikin Kamal tana jin turancin da suke yi. Haka suka gama, aka sa musu albarka a cikin aurensu tare da yawa Labiba nasiha sosai. Suka ajiye musu kaza da madaran da suka zo da shi da abin sha ɗinsu na drinks, sannan suka fita. Labiba ta zare jikinta daga na Kamal ta turo mai baki, ya lakuce mata hanci ta ce, "Sai ki je ki alwala kafin na dawo daga raka su." Ta ce, "Ina da alwalata." "To shikenan." Ko cikakken motsi ba ta yi ba ya je ya dawo ya kulle gida. Can sai gashi ya dawo da kofi a hannunsa tare da shimfiɗa musu darduma. "Ki tashi mu yi sallah domin nuna godiyarmu ga Allah da ya haɗa mu matsayin ma'aurata." Babu musu ta tashi, ya ja su suka yi sallah raka'a biyu, ya dafa kanta ya musu addu'a. Da ya mata tambayoyi akan wankan tsarki, ta ba shi amsa. Daga nan ne ya fuskanci da ta kyau, ce, "To ki sa kayan baccinki." "To ai sai ka fita tukunna in na sa ka dawo." Murmushi ya mata ya ce, "Ni fa ba zan fita ba, ke fa matata ce, kin ga na rufe idona." Ta je bayansa ta kulle masa ido da ɗan kwalinta, sannan ta ɗauki wasu riga da wandonta masu tsantsi share-share suke, sai toilet ta saka, sannan ta dawo ta kunce masa fuska. Ya yi saurin juyowa ya jawo ta jikinsa yana dariya. Lokaci ɗaya ce, "Wato ke mai wayo ko?" Ta masa fari da ido, ya manna mata ki sai lakuce mata hanci. "Zaki sani ai." Ya faɗi haka yana saka mata kaza a bakinta da madara banda sai da ta girgiza kanta alamun ta ƙoshi. Inda ya tabbatar ta ƙoshi, yana maƙale da ita ya fara bata tana ci. Labiba ta saki jiki da masoyinta, abin da take yawaita mafarki akai-akai kan haka. Kan ya gama cin sauran ta yi maiwaici. Ya bi ta da kallon murmushi, ya shafi fuskanta kaɗan ya manna mata kiss. Lokacin da baccin ta ya fara nisa ne ya ɗauke ta ya kai ta bedroom ya kwantar da ita cikin ni'imantaccen gadonsa. Ya yi ta da wanka, ya sa kayan baccinsa, inda ya sa turare, ya zo rungume a barsa. Ya kasa haƙuri da juriya kasancewar da ita da ya a haka, don haka ya fara yi mata tafiyar tsutsa cikin gashin kanta. Cikin baccinta ta ce, "Ya Kamal, don Allah." Ya yi shiru yana tunanin duk duniya babu wacce yake jin daɗin sunan shi a bakinta in dai ba Labiba ba. "Menene?" Ta yi wani irin yanayi ta ce, "Ni fa ina jin wani iri ne a jikina." Ya ce, "Hakan ɗin ya dace dama ki ji ai.
Nan kuwa ya raba ta da rigar jikinta, gabanta ne ya yanke ya faɗi. Buɗe idanunta ta yi, jikinta ya soma rawa domin ganin inda ya zuba ma dukiyar fulaninta ido. Taɓa su ya fara wasa da su, ta ja wani dogon numfashi, cikin ƙwarewa ya fara sarrafa su tare da tsotsar su yana ajiyar zuciya akai akai. Limshe ido ta yi, hawaye yana zuba mata. Nan kamar bai ɗauki lokaci ba. Ya jima yana abu ɗaya, yayin da hankalin Labiba ya yi ƙololuwan tashi, ganin kamar ba shi da niyyar ya bar ta ne, ya bar mata su ne a ƙirjinta, kamar wadda zai cire su daga ƙirjinta ne. Gashi sun fara mata zafi da raɗaɗi, ta fashe mai da kuka. Nan kamar ya saurara mata, inda ya fara da uwa uba kuma sai jin ihun Labiba kuke yi saboda wani tsananin azaban zafi da ta ji. Nan Kamal ma bai saurara mata ba, sai da ta sume saboda yadda Kamal ya ƙi saurara mata. Bai an kara da barnan da ya ba, haka ya ci gaba da hidimar gabansa. Shi ne ya kasance yana wani irin kuka ne ko nishi ne zan ce, domin Labiba ta zo mishi da bama-baman da ya zautar da shi, ya kere tunaninsa. Duk da dai ya san taso ma, haka bai sa ya haƙura ba, sai da ya kai geji inda yake buƙata tukunna, inda ya ƙara sauke abubuwan nan nashi wadda yake ɗauke da su na shekara da shekaru da ya tanadar mata da su. Sai da ya tsaftace kanshi inda ya samu tsarki, ya dawo ya na filfilu. Bayan ya yi mata, ya gode wa Allah da ya mallaka masa Labiba a matsayin matar shi. Kana ya je ya shafi fuskar ta ya ce, "I'm sorry baby, kin shigo sabuwar rayuwa." Inda ya bi zanin gadon da kallo, duk da fari ne gashi ya ɓaci. Ya yi murmushi ya kai ta toilet, ita ma ya gama gyara ta a cikin ruwan zafi, wadda ta yi wani irin sake masa wani ƙara cikin kuka ta ce, "Don Allah kar ka kashe ni ya Kamal, idan na kashe ki ni kuma na yi rayuwa da wa?" Ta ƙara fashe mai da kuka. Bai yi gegin lallashinta ba don ya san yana saurara mata zai samu matsala. Bai saurara mata bai zai gaba da gasa ta tana kuka, inda ya rufe mata baki da nashi, sai da ya tabbatar ta gasu sannan ya kai baki ya cire bakin shi, inda ya mata kiss a kumatu. Wankan tsarki ya yi mata, inda ta mai harara tare da ci gaba da kukan ta ce, "Idan baki min magana ba fa zan ƙara." Ta yi saurin kallonsa ta ce, "Ashe ba ka da tausayi ko imani ko?" Ya ce, "Eh, in dai ta wannan ne kan ba ni da shi." "To shikenan, ka je, zan yi wanka na da kaina." "Ina, ba za ki iya ba, dole na yi miki." Ta ba shi amsa, ta fashe da kuka don ba ta da abin da za ta iya cewa. Abin da take buƙata a yanzu bai wuce kawai ya bar ta ta huta ba. Ta bi shi da kallo mai kamar harara. Canza zanin gadon yayi, ya saka wani, sannan ya feshe ɗakin da turare. Labiba da ta gama komai ta tashi domin niyyar tafiya, ta ji wani irin uban zafi da raɗaɗi da take ji. Don haka kawai ta zauna ta ci gaba da kukanta. Kamar lele kotale ta ce, "Ya dai?" Cikin kallon harara ta ce, "Ba na kasa tafiya ba ne." Ya zaro ido kamar gaske ce, "Subhanallah, abin ya kai haka ne?" Ta yi saurin ɗaga mai cike da shagwaba, ya shiga yana murmushi da ke kan fuskar sa ya ɗauke ta. Lokacin da suka fito ya ƙura mata ido ce, Kina da abubuwa masu daɗi da dama baby na." Turo baki ta ce, "Ni dai ka kwantar da ni." Ya kwantar da ita inda ya saka mata doguwar riga, shi ma ya kwanta tare da rungumarta. "Na ƙara son ki, ina ƙaunar ki, please kada ki min rowar kanki." Labiba na jin shi yana ta sambatun shi, ta yi shiru har bacci ya awon gaba da ita, bai ankare ba. Sai lokacin da ya ji numfashinta sannan ya gane bacci ya ɗauke ta, ya murmushi ya ce, "Sabuwar rayuwa kenan." Da asuba ya tashi ya alwala, ya tsaftace bakinsa. Bayan ya yi abin da zai zo kunnen ta ya ce, "Allahu Akbar." Har cikin ranta Labiba ta ji, amma bata tashi ba. Yana fita zuwa masallacin unguwan domin jin kansa yake kamar ya sauke wani nauyin kaya ne da yake kan shi. Allah sarki. Labiba na jin fitarsa ta yi ƙarfin halin tashi ta yi talajiri na ɗiban ta ga wani masifar azabin zazzaɓi, zababben zazzaɓi da ya tafke ta. Da ƙyar ta samu ta canza kaya ta yi sallah, ko addu'a ba ta yi ba, ta kwanta kan darduma kanta na sarawa. A wannan yanayin Kamal ya dawo ya same ta a kwance a haka, hankalinsa ya yi bala'in tashi. Ya bata madara da magani, lokaci kankane ta yi bacci. Ya zuba mata ido, dama ya san Labiba ba iya ɗaukar abubuwansa za ta yi ba. Ya za numfashi ce, "Ina son ki matata." Gari ya yi haske, momi ta aiko musu da breakfast. Sai kusan 11 Labiba ta tashi, babu laifi ta ji ƙarfi a jikinta, amma ciwo dai kam ya ragu dai. Tana kuka Kamar ya yi mata wanka, ya sa mata kaya, feshe ta da turare, ce, "An fi son mace ta kasance da ƙamshi a kowane lokaci." Labiba ta ja numfashi ta kwantar da kanta a ƙirjinsa, "Please kar ki mini kuka fa." Ta kalle shi da shanyayyun idanunta ta ce, "Dama haka aure yake ya Kamal?" Ya ce, "Sosai ma kuwa." Ta ce, "Amma ni dai kam idan ka ƙara yi, ai ina ga mutuwa kawai zan yi." Ya kama fuskanta yana dariya, wani lafiyayyen kiss ya mata. "Ba za ki taɓa mutuwa ba baby na, domin yau ma zan ƙara yi saboda ki saba. Zare ido ta tare da ɓata fuska, ta fashe da kuka, ce, "Ki haƙuri, wasa nake, ki daina mini kukan nan, bana buƙatan hakan. Kuka akan komai, idan na saba da kukan ki gaskiya akwai matsala." Ta kankame shi ta ce, "Wai idan zaka ƙara zan yi kuka har da koke koke kenan?" Ya ɗauke ta suka yi dining, inda ya dire ta akan cinyarsa. "Ba zan ma ƙara ba, bare har ki asarar hawayenki." Murmushi ta yi lokaci ɗaya kuma kanta ya sara ta dafe, ya ce, "Ya dai, ko dai ciki ya shiga ne a daren jiyan nan?" Shiru ta yi masa domin jin ya sake ta. Ta buɗe baki, ya dinga bata abinci tana zuba mai shagwaba. Sati ɗaya suka yi yana jinyar ta, bai ƙara kusantar ta ba. Kaf Kamal ya gane Labiba za ta yi ragwanta, to ya zai yi da ita, ko na ce ya zai yi da kansa dai, domin shi mabuƙaci ne ba na wasa ba. Abin da ya sa ya ƙara son Zara kenan a zaman auren su shi da ita, domin gaskiya jaruma ce ta wannan ɓangaren kan ba kaɗan ba. Tausayin kansa ne ya kama shi, don ya san kafin Labiba ta saba da lamarin zai bata wahala. Dafe kansa yayi, ta kama fuskarsa ta masa kiss, ta ce, "Menene ya hana? Me ke damun ka? Tunanin me kake?" Ya kalle ta da murmushi ya ce, "Ke kike damuna. A koyaushe tunaninki shine abu na farko da yake damuna. Ban san ya zan yi ba. To ga min yanzu me kake so na yi maka?" Ya kai hannunsa kan breast ɗinta ya ce, "Ina buƙatar su, baby na. Da zaran na buƙace su zaki hau min kuka. Sannan kuma babu abin da nake buƙata a rayuwata a yanzu kamar ki. Ya zan yi?" Ya faɗi haka tare da dafe kansa. Jikinta ya sanyi, hankalinta ya tashi. A iya tunaninta ya haƙura da lamarin kenan, ashe lamɓo ya mata. Hawaye ne ya zubo mata, har yanzu ciwo bai bar ta ba. Ya za ta yi? Ga zafin zazzaɓin da take ji da ciwon kai, ko ina ma na jikinta damunta yake. Ta ce, "To shikenan, idan ka ƙara yi ba za ka ƙara ba ko daga nan?" Ya girgiza mata kai alamar a'a. Ta fashe da kuka, haushinta ya kama shi, amma ya zai haka ya lallashe ta. Da ce mata yi shikenan ba zai ƙara ba, ai da an wuce wurin. Haka ya ƙara birkita ta a wannan dare dai, amma dai ta ji dama dama ba kamar na farko ba. Gaskiya ta tabbata ba ƙaramin wahala za ta sha a gun Kamal ba yanzu ka. Haka ciwo ya dawo mata sabo fili, ta jinyarta da damuwa. Duk iyakacin ƙoƙarinsa da bincikensa ya gano ba wani abu ne ke damunta ba face rashin sabo da kuma raguwa ce. Labiba suna waya da Zara da kowa na gida a kullum, sai da Labiba ta lura kamar dole sai ta sa Zara take amsa wayar nata. Momi ne ta tura wa Labiba kayan gyaran jiki, kuma har ta kira ta ta yi mata alƙawarin za ta dinga sha. Labiba ta mata alƙawarin hakan ɗin. Haka yasa kullum Labiba take maƙale da sinadaran nan don kwaɗaituwa da kayan zaƙi. Kamal lallaɓa Labiba yake kamar ƙwai, baya son damuwarta, matsalar su dai kawai akan sunna ne. Watan su ɗaya yau cif cif da yin aure, kwata-kwata sau uku Kamal ya samu Labiba, domin yana kusantar ta ciwo zai zo mata, shi kuma baya son haka. A yau ne ya waya da wani abokinsa wanda yake Jahun, cikakken likita ne wanda yake aiki a asibitin Kamal ɗin nan, ya ce mai ga su akan hanya. Kamal ya ce, "To ina gida." Bayan ya gama waya ne yake gaya ma Labiba zuwan abokin nashi da matarsa. Ta ce, "To shikenan, ka tashi ka taya ni aiki kafin su zo." Haka ko aka yi, inda ya taya ta suka gama aiki da wuri, suka yi wanka, suka gama komai. Sai dai da ƙyar Kamal yake samun kansa idan ya shafa, inda ya shafa mata mai. Sati sai ta yi da gaske take samun kanta ita ma. Bayan sun kimtsa ne suka gama komai, sai ga su Jauhar da matarsa Amal. Labiba ta yi murna daga ganinta sosai, duk da yau ne farkon haɗuwarsu. Sun ci sun sha, inda ta je ta baje a bedroom suka yi hira. Amal dai ta girmi Labiba da kusan shekara 6, inda ta kalle ta da kyau ta ce, "Ga ki kyakkyawa, kin yi ta ko ina ina, mijinki yana son ki, amma kina neman ki illata rayuwarki." Labiba ta ce, "Na yi laifi ne? Shekaran jiya ina jin mijinki Kamal yana waya da mijina, yana gaya mishi yana da matsala. Da ya tambaye shi matsalar me, ya ce tabbas matsalar shi ɗaya ne, ba zai wuce ke ɗin raguwa ba ce, yayin da shi kuma ya kasance mabuƙaci ne. Ga shi kin ƙi ki ba shi haɗin kai samsam, bari ya samu nutsuwar da yake buƙata. Yana ganin zai ƙara aure." Labiba ta sa hannu ta dafe ƙirji ta ce, "Aure kuma?" Amal ta ce, "Wallahi wallahi abin kenan. Tabbas na ji wannan suna magana da mijina. Kalle ni da kyau Labiba, ni Amal na amsa sunan mace, domin babu namijin da zai kallon ya ce ban kai matsayin da yake buƙata ba. Na kasance mace ce mai ƙarancin sha'awa, yayin da mijina ya kasance mai yawan buƙata. Kin san Allah, namiji da kika gan shi nan ya wuce inda kike tunani. A wani ɓangare kuma zan iya ce mishi munafiki ne. Sai ji ne wai an ɗaura An ɗaura aurensa da wata mata. Lokacin da na zo na fara sauke masa masifa cikin kuka, a nan ne yake ce mini wai shi ya yi aure ne domin ni raguwa ce, ba ni da juriya akan bukatunsa, shi kuma ba zai iya jure haka ba in dai ba zina nake so ya je ya yi ba. Kar ki manta, wata na 6 da aure da shi ya mini kishiya. A ɓangaren kwanciya wai ne raguwa ce. Wannan dalili shine fa kaɗai ya sa ya min kishiya. To me kike tunani? Ina ji ina gani aka kawo ta, har yanzu muna tare. Kin ga bambancin mijina da mijinki? Babu. Idan kika dubi bambanci na da ke, babu. Kamar yadda na kasance raguwa haka kika kasance. Shi kuma kamar yadda mijina kasance mai yawan buƙata haka naki. Kamal ya ce sam yana masifar sanki kuma bai shirya haɗa ki da kowa ba a aurenku. Amma a halin yanzu yana gani to dole zai iya ƙara aure domin ya kuɓutar da kansa daga faɗawa sharrin zina. Ina jin su suna tattaunawa kamar ban san me suke faɗa ba, shi yasa na ce don Allah ya kawo ne na ganki. Na ci sa'a kuma ya amince, na ji daɗin haka. Ki yi wa kanki ƙiyamun laili, ki rufa wa kanki asiri da kishiya. Kishiya ba ta da daɗi. Ki zage damtse, ki ja hankalin mijinki, ki daure ko za ki wahala, ki ba wa mijinki haƙƙinsa. Na san Kamal tsaf, na yi aiki da shi a asibiti. Ya kasance mai gidana, na san waye shi. Idan ya furta abu, to tabbas ki bincika ki ga ko iyayen shi ba za su hana shi ba. Labiba ta fashe da kuka, ba na son kishiya, zan iya jure ma duk abin da zai yi da ni. Ba zan so a samu wani katanga tsakanina da shi bare har ya kai kan shi ga wata. Almal ta ce to shikenan, da kin taimaki kanki. Daga nan suka yi hira. Kin ga kishiya babu makircin da bata iya ba. Abu ɗaya dai da nake so wadda Allah ya tsallakar da shi ne, ya tsallakar da ni shine addu'a da sallolin dare. Kallabi ba ta yi magana, wayan Amal ta yi ƙara, ta ce to kin ga za mu tafi, ga wannan kayan da na kawo miki masu amfani ne, na gyara ne, ki haɗa ki riƙa amfani da su. Idan kin ji daɗinsa sai mu yi waya. Ta mata godiya suka tafi, ta raka su har mota. Tunda suka dawo falo, Kamal ya fahimci bebin shi bata cikin nutsuwar ta, ya rungume ta ce menene? Ta ce don Allah, don Allah, don Annabi ya Kamal, kar ka min kishiya. Ya ce me ya faru? Na ji Amal tana da kishiya kuma ni ba na son ta. Ce ko? Ta ɗaga mai kai, yayi shiru na wani lokaci. Ina son ki matata, amma ki bar batun kishiya. Ta ce me yasa? Idan kuma kaddara ce fa? Labiba ta fashe da kuka, ta ce to me zaka dinga yi? Ta ce to me zaka dinga yi? Me zan dinga yi maka wadda zai sa ba za ka min kishiya ba? Ya taɓe baki tare da cewar ki min komai, ba abin da baki mini a rayuwa sai dai abu ɗaya. Da sauri ta katse shi da cewa me wannan abu ɗaya da bana maka? Ya yi murmushi inda ya lakuce hancinta ya ce kar ki damu, abu ne da kika fi ni sani. A kin ga bari na yi wanka kawai zan huta, gobe Marwan zai zo, ina tunani dama da zai ce a gaban aikinmu na Dubai ne. Yana faɗan haka ya mata kiss tare da raba ta da jikin shi, ya wuce bedroom ɗinsa inda ya murmushin kishin nan nata na nan. Tabbas ya san Labiba ba ta da kishi, amma lallai kam yanzu kan ya fahimci hakan, sai dai ta yi haƙuri zai ƙara aure don kare kansa daga zina. Amma dai ya sani ba da wata mace ne, babu wata mace da za ta samu zuciyarsa kamar ta, domin yana son ta yana ƙaunar ta, ba zai iya haɗa santa da na kowace mace ba. Labiba duk ta bi ta birkice, sai Safa da Marwa take tana hawaye. Can dai kawai ta yanke hukuncin ta je ta canza kaya da sa zuwa ƙanana, sannan ta yanke ma kanta hukunci ko da za ta mutu ba za ta ƙara hana shi abin da yake so ba, ba za ta ƙara hana shi kanta ba. Tabɗi Labiba kishi. To fa kun ji masu sauraro. Ta dai tafi gare shi, sai ku taro ta. A gefe guda wani kaya ne da Sagna da Safina suka saya mata a matsayin kyautarsu a gare ta. Fitinannun kaya ne masu matuƙar bayyanar da tsaraici. Tunda ta kalle su bata ƙara bi ta kansu ba, a tunaninta ba za ta iya saka su ba, sun yi ƙanana da yawa. To a halin yanzu kayan ta sa ta rasa wanne za ta sa, su ɗin da ta ɗauka. Tana taku ɗaiɗai, shi dai kam kaɗan ya fi mene ma zan ce ne. Shi kenan dai Dabiba ta feshe jikinta da turare, ta kalli kanta a madubi. Tabbas ta sa a ranta kishi yana sa mutum ya zamo ɗan iska. Babu komai a idona, na zamo karuwar gida a gun mijina, ko zan mutu na daina hana ka kaina iya Kamar da ka min kishiya gwara ka kashe ni kawai, da zaran na mutu shikenan. Dan Zara ta nuna min kaɗan daga cikin halin kishiyoyi. Labiba ce take wannan furuci kamar wata taɓaɓɓiya. Ta yi taku ɗaya zuwa na biyu, ta dawo gaban madubi ta ce a haka zan je. Ta fashe Ta ƙara feshe jikinta da turare, ta fito falo, ta tsaya cak tana tunani. Can dai ta kwala wata firgitacciyar ƙara. Kamal ya tura laptop ɗin da ke gabansa, ya saurin turewa, ya fito da gudu, gudun da ba na wasa ba. Birki ya ja a falo yana ɗan jan numfashi ganin ta haka. Hannunta na dama yana cikin bakinta, inda ta sa yatsanta ɗaya a cikin bakinta tana wasa da shi, inda ta riƙe ƙugunta da hannunta ɗaya tana wani kallonsa a tsorace, kuma irin shagwaɓan nan. Ta ƙifta masa ido, ya ƙare mata kallo tun daga sama har ƙasa, ya haɗe yawo tare da dafe kansa. Cikin muryar sanyi ya ce, "Menene?" Cike da shagwaɓa ta ce, "Ba wani abu ne na ga yana wullawa ya yi ta ɓangaren nan ba, shine ban tsoro." Ya ce, "Wani irin abu ne haka?" Ta ce, "Wani abu ne fa na gani kuma kaman kyankyaso." Da mamaki ya ce, "Kyankyason kike tsoro?" Hararanta ya sanne ya yi yunƙurin barin falon. Ta sake sa ƙara na daban. Ya jiyo cikin wani yanayi ya tsaya yana kallon ta. Ta ce, "To ka zo ka ɗauke ni mana, dan Allah ka zo ka ɗauke ni, in na tashi zan biyo ka fa, zai zo taɓa ƙafata." Ta faɗi haka ne tana ɗaga mai hannu alamar ya ɗauke ta. Murmushi yayi, wato shagwabar bebin nan ya tashi kenan. Tana burge shi da shagwabanta kuma tana tasan mai da wani yanayi ne. Ya dinga jin zuciyar shi yana daɗa harbin shi wajen ƙara jin masifar santa. Zuwa ya ɗauke ta cak ba tare da ya ce wani abu ba, bai dire ta ko ina ba. Sai can wani yanayi ya kalle ta ce, "Baby, kin yi kyau sosai cikin wannan shigar." Ta yi murmushi ta ce, "Kana so na dinga maka wannan shigar ne?" Ya ce, "A'a." Ta ce, "Me yasa?" Ya ce, "Saboda jefa ni zaki cikin wani yanayi na damuwa da masifa." Matsowa ta yi kusa da shi, ta kama fuskar shi ta ce, "Ina sha'awar kiss ɗinka, yayana." Rungumo ta yi da kyau, suka tuɓe suka zube tare da yin dariya. Lokaci ɗaya ce, "Ina son ki matata, ki taimaken dan Allah." Ta ce, "Ni ma ina son ka yaya." "Da me kuma zan taimake ka?" Ya shafa ƙugun ta ce, "Da wannan." Ta cikin kunnensa ta faɗa masa, "Naka ne, kai yadda kake so da shi. Ni ma tun ɗazu nake jin abin yana damuna." Ya zaro ido ya ce, "To." Ta yi sauri rufe fuskanta alamun kunya tana dariya. Ya yi murmushi da cewa, "Allah da gaske kike?" Tare da kashe mai ido ɗaya ta ce, "Sosai ma kuwa." Wayyo Allah na! Labiba ta ɗanɗani kuɗarta, domin a cewarta babu abin da ya sauya mata na tashin ciwon nan. Inda Kamal ya zuba mata ido, shi dai ya san Labiba ta fita daban a gunsa akan komai. Dama za ta iya jure buƙatarsa, ba ƙaramin kwanciyar hankali zai ji ba. Tana da daɗi, tana da zaƙi, sannan ta mallaki abin da yake buƙata a gun matar aurensa. Abin da ya bashi mamaki ɗaya ne yadda ta nuna masa jarumtakarta ba kaɗan ba. Yanzu haka kusan ƙarfe 8 kenan, ya gama shirin shi, leƙa asibitin nasa yake sanyi. Yana dining, tana kan cinyarsa yana bata breakfast. Da gaske yana jin hutun zazzaɓin da ke damunta, amma dai ta ƙi yarda ta nuna masa. Ya ce, "Baby na, tsintar kaina nake cikin farin ciki idan na tuno da ke ɗin ta musamman ce da abin da kika bani." Ta kalle shi ta ɗan rufe fuskanta. Ya ce, "To shikenan, ga me ke damun ki?" "Ina jin zafin jikinki." Da sauri ta ce, "Babu komai." Murmushi kawai ya, domin ya gama gano nufinta, za ta jure ma buƙatarsa ne don kar ya mata kishiya. Taɓe baki ya kawai inda yake rayawa a ransa, "Da ke kaɗai nake son rayuwa, Labiba." Za ta sake miƙewa, "Har ma sai kin saba da buƙatuna, hakan zai sa in canza ra'ayina." Wayar sai ɗauka ya kira Marwan ya ce, "Please, da Allah ka wuce Dubai, ina so na ɗauki wata ɗaya domin ina so in gyaro rayuwata." Marwan ya ce, "To babu damuwa, sai ka zo." Labiba tana ji lokacin da ya ce yayi, ta ce, "Yaya na kenan, kar na saka ka makara kamar jiya." Ya tashi yana murmushi ya rungume ta ce, "Ina buƙatar ki." Gabanta ya faɗi, shi kuma ya yi fuska tamkar bai lura da canjin da ta shiga ba na yanayi. Ita kuma tunaninta jiya ai yayi, kuma daurewa kawai ta, domin yanzu ma so take ya fita kawai ta je ta yi jinyar kanta. Amma da ta tuno da batun kishiya ta kalle shi ta ce, "Yanzu kenan kake da buƙatar tawa?" Ya ɗaga mata gira alamar eh. Gaskiya Kamal yana da fitina, in ji Labiba. Dama haka auren yake, a ta bawa mutum wahala, ana ta kwasar shi kamar rijiya. Tana kuka yana yi, sanda ya samu nutsuwa ne ce, "Kin san Allah baby na, bana gajiya da ke." Ta yi ƙarfin halin juya mishi ido da murmushin yaƙe wadda aka ce ya fi kuka ciwo. Ta ce, "Ni ma haka, amma dai me yasa kike kuka?" "Bana sanin ina kukan ne saboda jin daɗin ka da nake yi, saboda na yaba jarumtakarka." Ya zaro ido ya ce, "Au, haka ne?" Ta ce, "Ƙwarai kuwa." "Shikenan, kullum zan dinga yin shagali na kenan." Kamar Labiba za ta yi kuka ta ce, "Da zai fi ma ai." Ya rungume ta a bayyane ya furta, "Baki da kishiya, matar Kamal." Labiba har ta fara ramewa, kullum cikin ciwo take. Kamal ya sa ta a gaba fiye da tunanin mai tunani.
Ba ta da sakat sam inda yana gida. A halin yanzu kan ta riga ta saba da fitinarsa. Ita dai a halin yanzu ciwon da yake damunta ne, da zaran ya gama biyar bukatansa shine kawai matsalarta. Yayin da ta lura har wani ƙara ƙiba ya yi ma, koyaushe cikin farin ciki yake yi, musamman ma da ta lura idan ya kalle ta farin cikinsa yana bayyana. Nan ta nemi ciwon maran nan nata ta rasa, domin tun da aka yi auren nan nata bai ƙara damunta ba. Sannan kuma tun da aka yi auren nan ma bata ƙara al'ada ba. Yau wata ɗaya kenan da sati 3, kuma yau ne take son ya kai ta gidan momi domin ta ɗauko Sauban. Ya ce a'a. Ta ce don Allah. Ya ce ina, kotun amarci ba mu gama ba, za ki ɗauko shi ya hana ni inda nake so. Ta zaro ido ta ce wai amarcin bai ƙare ba ne? Ya ɗaga mata gira ya ɗan yi murmushi domin ganin yadda ta zaro ido, ce ko na cinye amarcin ne? Ta sun koyar da kai ta ce to shikenan, ka kai ni na gaida momi. Ya ce shikenan baby, amma fa ki bani kaɗan tukunna. Ta yi murmushi ta ce ya Kamal kenan, cikakken ɗan love. Ta matso gare shi ya mata kiss mai tsayawa a ran masoyi. Sannan ta yi bedroom ta fara kiciniyar ɗaukar gele, inda ya ce ba dai gele za ki saka ba ko? Ta ce wai shi zan saka? Ya ce a'a, hijabi. Ta kalle shi za ta yi musu, ya ɗaure fuska. Babu shiri ta sa hijabi akan doguwar rigar ta na atamfa wadda ta yi masifar kyau. Ce ko kefa? Ya ja hannunta suka shige mota. Yanda yake tuƙi ne ya tabbatar mata, ya tabbatar yana cikin nishaɗi. Yana kallon ta kaɗan yana yin murmushi ya ce my baby. Na ce na'am. Ki ji da ni, ki bar batun game ɗin nan. Kashe wayan ta baki ɗaya ta ce ina jin ka, me kake so na maka? Wato baby, da a ce zan ga mai kamar ki, da shakka babu zan ƙara da ita, don kin fi mata dubu a gona. Ke ce tauraruwa mai haska taurari, ke ce abin son kowane ɗa namiji. Murmushi ta ce kai ne likitan zuciyata da ke duba ta, mai jinyar ta sa'in da ta kamu da cuta. A yanzu ta warke idan babu abin da ke damunta. Ka canza mata yanayinta, ka sabunta ta. Na kuma ɗauki alkawari zan faranta maka. Na ɗauki alkawarin zan faranta maka zuciyarka har ƙarshen rayuwata. Duk abin da ka yi ma zuciyata, babu abin da zan iya biyan ka da shi. Ka bar ta zallan kishinka da ƙaunarka. Ka taimake ni mijina, ka zauna da ni, kar ka min kishiya. Tabbas kishiya za ta iya sa na mutu. Ina son ka mijina. Murmushi daidai lokacin da ya kammala fakin ɗin motar tashi a harabar gidan momi, ya jawo ta jikinsa ya ce da ke kaɗai nake son ƙarisa rayuwata, ki taimake ni, ki riƙe ni, ki ƙara min ƙaimi kan buƙatata. Hakan zai taimaka mini sosai wajen ɗauke hankalina daga kan duk wata ƴa mace. Cike da shagwaɓa ta ce ya Kamal. Cikin wani yanayi ce kin mallake shi har abada, ke ce da Kamal. Ta ɗan kai bakin ta kirjinsa ta ce komai naka ya nawa ne, an yi ka danne ne, shi yasa idanuna suka ƙi karɓar kowane ɗa namiji a zuciyata. Komai na mallaka naka ne, ka yi duk yadda kake buƙata da ni, ni taka ce. Ya mata wani lafiyayyen kiss ce ina son ki, ni ma ina son ka, ina buƙatar ki, ina buƙatar ka. Ya ɗaga ta yana murmushi. To ya za a yi kenan? To mu koma gida mana. Ka san dai akwai masu. Ya katse ta da faɗin da gaske zan juya kan motar mu koma? A shagwaɓe ta ce to waye ya hana ka? Mu koma ɗin mana. Ina kwaɗayin son ganin momi kuma fa. Gashi a cikin gidanta muke. To me yasa ma na san za ta so in faranta maka? Mu bar batun ganin momin tunda dai kana buƙatar nutsuwa ne, mu koma. Ya lakuce mata hanci ya ce Allah bar ni da ke baby. Ta ce amin. Inda ya fito buɗe mata ƙofar mota suka shiga, sannan ya riƙe hannunta suka yi falon momi. Momi na zaune tana karatun jarida, ta ɗago ta kalle su. Labiba ta yi saurin ƙwace hannunta ta yi gunta tare da cewar momi na. Ta gaishe ta, ta sake baki tana kallon Labiba da kyau, inda ta kwantar da kanta akan cinyar momi. Momi ta mai da kallonta ga Kamal wadda ya zauna kan kujeran da ke kallonta, ta ce Kamal. Na momi. Me kake wa Labiba take ramewa kamar wacce ba yadda aka kai ma ba? Ya kalli Labiba wacce ita ma ta bi shi da kallo, ce momi, babu komai, kawai zama guri ɗaya ne. Momi ta yi murmushi, dafa kan Labiba ta yi ta ce faɗa min gaskiya, me yake miki da kika rame haka? Shi kuma gashi sai ƙiba yake ƙarawa. Ta ce wallahi ba abin da yake min. Momi ta ɗan yi zimin ta ce to shikenan, kina da ciki ne? Labiba ta zaro ido ta kalli Kamal, ya ɗaga mata kai alamar eh tare da kashe mata ido ɗaya. Labiba ta sunkuyar da kai ƙasa inda ta fara wasa da hannunta. Momi ta ƙara maimaita tambayar ta, Labiba ta ƙara ƙasa da kai. Momi ta yi murmushi ta kalli Kamal ta ce ka sani ne?
Ya ce, "A'a, amma dai ina tunanin haka." Labiba ta kalle shi da sauri tana rayawa a ranta, lallai namiji ba shi da kunya. Momi ta ce, "To ina ganin shi ne da wannan uwar rama haka, kai ba zaman guri ɗaya ba ne." Kamar ya murmushe ce, "Momi kenan. Ba zan taɓa cutar miki da yarinya ba." Ta ce, "Halin ku ai na maza sai a hankali." Tashi yayi yana bin Labiba da kallo ce, "Kuma ai da ta rame ta yi haske, Momi." Momi ta taɓe baki cikin gatse ta ce, "Har ma da kyau ta ƙara." Ya yi murmushi kawai inda ta fara hawa ya ce, "Ki kula da kanki kuma ki gaya ma Momi mijinki ba abin da yake miki." Alhamdulillah, mu haɗu a cikin littafi na gaba, wanda nake sa ran zai iya kasancewa littafi na ƙarshe ko kuma ba na ƙarshe ba dai, ko ma dai yaya dai mu haɗu a littafin kawai a tare suke.